Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummar maza da mata. Comrade Dakata ya bayyana kamar cewa wato jam'iyyar APC ba su da capacity, sannan kuma ba su ci zaɓe ba. Idan ba manta ba, a can a baya 2019 Abba ne ya ci zaɓe, sannan kuma Ganduje ya ruga zuwa Abuja ya je gayyato wato manyan APC na wato Najeriya kenan, suka zo suka ƙwace wato kujerar suka bashi. Sannan kuma a wannan shekarar 2023 ya da mataimakinsa a matsayin gwamnan jihar Kano, sannan kuma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya kara kada shi kuma wato a wannan daidai lokacin. Saboda haka wannan abun kunya ne, kana gwamna wani baya komai baya komai ba ya zo ya kada ka a matsayinka na gwamnan jihar. Sannan kuma wato a Ganduje ya san cewa wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fi ƙarfinsa kuma ya fi ƙarfin wato 'yan gidansa gaba ɗaya, saboda tunda kana gwamna, sannan kuma wannan bawan Allah baya komai baya kowa ya zo ya kada kai akan kujeranka, kuma ya kada ɗan gidanka da ka sai da shi, sannan kuma kuna ƙoƙarin ku ƙwace mishi abin kuma a kotu. To Ubangiji yana tare da wato mai gaskiya. Sannan kuma Injiniya Abba Kabiru Yusuf insha Allahu zai ta takwas, in ji wato Comrade Dakata a yayin da ake hira da shi kenan. Sannan kuma ya ce insha Allahu za a fara ji wato hujjoji na mutane gobe, a yayin da kotun koli tana sauraron wato kara ne, ba kamar sauran kotu ba. Kotun koli tana da dama guda ɗaya ne kawai daga gobe, sannan kuma saji a yanke hukunci. Bayan haka wato kotun koli inda suke yin shari'ansu shine za ku ba da shi a cikin a rubuce ne ko kuwa a cikin kwamfuta kuna tura message, a wato alkali na karantawa. Saboda haka ba wai ana tashi a ce mai girma mai shari'a, a'a, ana zauna ne a rinka ba da awon hujjoji a cikin takarda ko a cikin kwamfuta ana miƙa ma wato alkalin shari'an kenan. So Ubangiji Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.